Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne cikakke waɗanda kuma kowa an san cewa yana da jama'a. Idan ya shigo jam'iyyar PRP za mu yi murna. Amma maganar a ce da kai wai jam'iyya ya karɓi fom ɗin takarar ta gabaki ɗaya, a'a, ba fa a store ake ajiye forms ba da za a ce ka je ka samu wani storekeeper kowa ya je ya kwaso maka sun zo sun tafi. Akwai tsari da lamari, ba gaskiya ba ne. Kawai mutane ne suke shaci faɗinsu. Kuma dama zamani ake ciki wanda mutane da sun ga dama sai su ɗauko mutum su kafe hotonsa su sa masa ya mutu, saboda suna ganin wani dama ce gare su da za su yaɗa abin da suka ga dama. To balantana kuma abin da ya shafi harkar jam'iyya. Jam'iyyar PRP ba wai shagon kasuwa ba ne da ake sayar da biskit ko makaroni ko wani abu da za a ce mutum ɗaya ya zo kawai ya cefane kaya ya zo ya tafi da su. Akwai doka, akwai tsari. Jam'iyya ce kafaffiyar jam'iyya ta gaske wadda ta jima. Saboda haka mu ɗin 'yan cikin jam'iyyar PRP, duk wanda ya shigo muna sanin ya shigo. To yaushe aka yi wannan al'amari kuma muna ciki ba mu sani ba. Saboda haka dai ina mai tabbatar da al'umma cewa wannan maganar ba gaskiya ba ne. Kawai mutane ne suke ta yaɗa jita-jitar su. Kowa ya san cewa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar NDC yake har zuwa yanzu. To kuma ta yaya za a ce mutum ɗaya haɗa jam'iyya guda biyu? Yana NDC kuma za a iya zo ya sayi fom ɗin jam'iyyar PRP? Ni yanzu fom ɗina da duk duniya ta san cewa ni halattaccen ɗan jam'iyyar PRP ne, kuma ni ne ƙaramar hukumar Dala a jam'iyyar PRP ta sahale min na yi mata takara. Na cike fom, na yi screening, na mayar, INEC ta san da zamana. To kuma ni fom ɗina shi ya bani ko kuwa? To kaga wannan maganar kawai shaci faɗi ne na mutane.
Amma wanda aka ji suna wannan maganar fa kamar sun kira kansu a matsayin shugabanni ma cikin ita wannan jam'iyya.
Na ji daɗi da kace sun kira kansu. To ba shugabanninmu ba ne. Mu dai 'yan jam'iyya mun san su shugabannin wannan jam'iyya tun daga national har zuwa state har zuwa local government da ward. Mun san su waye shugabannin jam'iyyar PRP. To ta yaya wani mutum kuma wanda mu ba mu san shi ba kuma zai zo ce da kai ga wani labari, sannan kuma mutane su ci gaba da ɗauka? Wannan dalilin ya sa na yarda cewa idan an mun wannan tambayar na ba da amsa. Domin ni dai kowa ya san ko me za a yi in rabon gadon jam'iyyar PRP za a yi, lalle lalle ina da kaso sai an bani, domin jam'iyyar gidan mu ce, ni gadatta na yi, ba wai shiga ne ba.
Haka yana nufin kenan ku 'yan gargajiyar jam'iyyar PRP kuna maraba da madugu ko yaya?
Ai jam'iyya tana buƙatar kowa, ba madugu ba. Duk wanda yake sha'awar shiga jam'iyyar PRP ƙofa buɗe take. Mu muna da buƙatar jama'a a cikin jam'iyyar mu. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan siyasa ne cikakke waɗanda kuma kowa an san cewa yana da jama'a. Idan ya shigo jam'iyyar PRP za mu yi murna. Amma maganar a ce da kai wai jam'iyya ya karɓi fom ɗin takarar ta gabaki ɗaya, a'a, ba fa a store ake ajiye forms ba da za a ce ka je ka samu wani storekeeper kowa ya je ya kwaso maka sun zo sun tafi. Akwai tsari da doka, akwai kuma lokacin da ake bayarwa. Kazalika yanzu duk ɗan siyasa ya san cewa an rufe lokacin ma da za a sai fom. Fom ya riga ya gama ƙarewa. Duk wata jam'iyya da take da fom da za ta siyar ta gama sayarwa da 'yan takara, an riga an gama screening, an yi primary elections, an riga an yi submission. To kuma ya za a zo a ce kuma an sayi wani fom kuma daga baya?
Amma kar a ga rana tsaka fa ya faɗo jam'iyyar PRP kuma ku zo kuna lashe amai a ce dama haɗin baki kuka yi.
Wannan ba wani abu ba ne. Akwai gaba da ake iya alliance tsakanin jam'iyyu. Wannan duka ɗan siyasa ya san haka. Wannan ba damuwa ba ne, ana iya yin haka. Idan ya shigo akwai dama da za a iya daidaituwa inda ake da gibi a ciki da mutanensa. Amma maganar a ce da kai wai ya siya fama-famai na takara duka, wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. 'Yan ciki muna nan, wanda ya shigo sai dai ya nemi guri mu bashi inda muka ga cewar muna da ragowar gurbi da za a iya zaunawa a ciki. Amma ba gurin da muka gina gida muke kwance a ciki, muke zaune, muke mu'amalolinmu ba.